بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace safiya ta wannan watan mai alfarma, watan rahama, watan Ramadan, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallacin na Abubakar As-Siddiq, ba don komai ba sai don mu faɗakar da junanmu, mu tunatar da junanmu saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a jiya mun tsaya a inda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani akan cewa a ba wa makusanta hakkinsu, bi ma'ana ‘yan uwa na kusa a sadar da zumuntarsu, sa'an nan kuma a ɗauki hakkinsu a basu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bawa makusanta hakkinsu, waɗanda suka kasance ‘yan uwa na jini, ga wanda ya kasance yana da dukiya, yana da hali, to ya ba wa waɗannan makusantan nashi hakkinsu. Idan baya da dukiya ko kuma halin da zai taimaka musu, to fa lallai waɗannan 'yan uwan a sadar da zumuntarsu, sa'an nan kuma a tallafa musu da abin da akwai daidai gwargwado. Domin Allah Maɗaukakin Sarki a wani wuri yake ba da bayanin cewa babu wani wanda za ka taimaka da abinka, babu wani wanda za ka kyautata ma da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka. Wannan abin ya kasance na ilimi ne ko kuma na dukiya ne, kowane irin abu ne in dai na hikima ne, to farko wanda za ka fara tallafa ma wannan abin shine ɗan uwanka na jini. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce, to farkon waɗanda za ka fara yi ma wa'azi, sai Allah ya ce mai wa anzir ashirataka al-aqrabin. Allah ya ce ka fara wa'azi ga ƴan uwanka makusanta na jini waɗanda hake tare da su. Wannan hakkin nasu za ka fara jissuwa, ka fara musu wa'azi, ka kiraye su zuwa ga ainihin hanyar Allah, ka kiraye su zuwa ga imani ga Allah. Idan sun yi maka da'a, sun yadda, sun amince, daga nan kuma sai ka fita waje ka fara yin wannan wa'azin zuwa ga waje. Wanda lokacin da Allah aiko manzon Allah, ya tara ‘yan uwa ne ga baki ɗayan su wuri ɗaya. Da ya tara su, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ce musu, kashe inda mutum ya ce mai ya kiraye waɗannan ‘yan uwan nashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gashi yana cikin tsoro, wani baƙon al'amari ya zo mai wanda bai saba da shi ba, bai saba da wannan al'amarin ba. Sannan kuma gashi an ce ya kira ‘yan uwa ne ya yi musu wa'azi, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mai ƙumfa anzir, tashi ka je zuwa ga wa'azi. To yanzu ka je ka tara waɗannan ‘yan uwan naka, ka fara jidda hakkinsu, ka fara kiransu zuwa ga Allah.
Annabi sai ya zo yana mamaki ta yaya za a iya tara ‘yan uwa ne ya musu wannan wa'azi. Sai annabi ya sa an ka tara su ga baki ɗaya. Da aka tara su, sai ya zo ya hau wani dutse a cikin garin Maka. Annabi ya kiraye su, suka amsa wa manzon Allah. Kowa ya ji manzon Allah yana shela a zo, zai ce bari mu je mu ji al'amin me zai faɗa. Haka suka zo suka taru gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa na kusa da na nesa kowa ya zo. Annabi ya sa aka haɗa musu walima ta abinci aka ba su suka ci. Bayan an ƙare wannan, manzon Allah ya ce, shin da zan gaya muku cewa akwai wani babban al'amari yana faruwa a bayan wannan dutsen na Safa, za ku yadda, za ku amince da cewa wani abu na faruwa wannan wurin? Sai suka ce, ma jarabna alaika kaziban, ba mu taɓa samun kada ƙarya ba ya ma'aikin Allah. Saboda haka ko da ka ce muna akwai abin da ke faruwa bayan wannan dutsen, to za mu yadda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to zan gaya muku wani abu. Suka ce muna sauraron ka faɗi. Annabi ya ce, to ina sanar da ku cewa fa ni manzon Allah ne, Allah maɗaukakin sarki ya aiko ni zuwa gare ku in kiraye ku akan ku daina bauta ma gumaka, ku yi imani da Allah shi kaɗai. To dama duk abin da ka fara na ci gaba, wanda zai fara yaƙakka na farko shine ɗan uwanka. A cikin gidanku za a fara yaƙakka, sai in ka fi ƙarfin mayaƙan gida, sannan na waje su zo su kama. To mutum na farko da ya fara faɗa da manzon Allah a wannan wurin shine ƙanin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya tashi tsaye, yace ya Muhammad, shin kana nufin saboda wannan abin ka tara mu wannan wurin? Ala haza jama'atana, saboda wannan ka gaya mana wannan maganar ka tara mu wannan wurin? Sai ce tabban laka ya Muhammad, tun da wannan abin naka ya kai Muhammad. Ya zagi manzon Allah zagi mai girma. To wannan wurin Allah madaukakin sarki ya ce wallahi ba za mu jure ba. Tun nan Allah fara manzon Allah faɗa, sai Allah ya ce tabbata da abi lahabin. To tun nan Allah madaukakin sarki ya fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faɗa. Mutum na farko da ya fara yaƙar annabi shine wa? Shine ɗan uwanai. To ya jidda hakkin da Allah ya ɗora a kai ne, ya tara waɗannan ƴan uwan, annabi ya kiraye su, ya ce to ku yi imani da Allah. Idan ba ku yi imani da Allah ba, ya ce wallahi ni kaina ba zan amfana muku da komai ba a ranar alkiyama. Annabi ya kiraye ƴan uwanai, masu imani suka karɓa, masu ƙauracewa suka ƙaurace. Sai ya kasance sun yanke alaƙar da tsakaninsu da manzon Allah. Annabi na da 'ya'ya waɗanda sun yi aure a wannan lokacin, su Zainab duk suna gidan aure. Sai aka haɗa baki aka ce to abin da ya kamata, waɗannan yaran da manzon Allah ya aurar, to gabaki ɗaya a sa a sake su. Ya aurar da 'ya'ya mata guda biyu, sannan kuma waɗannan matan da sun kai aure gabaki ɗayansu suna auren ɗayan Abu Jahal ne. Wanda da Abu Jahal da manzon Allah kuma akwai zumunta. An ka ce to a je a raba wannan auren, ta iya yiwa ƙila in manzon Allah ya ga an sako mai ɗaya ne, to wannan kambun da ya ɗauka na kira ga hanyar Allah ya aje shi. Aka je aka haɗa kai, mahaifiyar waɗannan yaran ta kiraye su, ta ce to ina gaya muku, duk wanda cikin ku bai so in busa mai nono, to ya tabbatar da cewa fa ya saki matar da yake aure da ita. Suka ce babu wanda za su yi. Ɗaya daga cikin su ya saki tun nan, ɗayan kuma ya ja. Aka kwana aka tashi, uwar ta ƙara kira ne, ta ce wani ka ji abin da nake umurta ka da shi? Ya je samu mahaifi ne Abu Jahali. To can ma babu dama, saboda kai da jin Abu Jahali ka san akwai haɗari. Aka tilasta mai suke wannan matar. Sai aka dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƴaƴa ne guda biyu a cikin gida ne. Wannan abin da ya faru bai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sare gwiwa akan wa'azi ba. Sai suka ce to mu yanke kowace irin alaƙa da shi yanzu, ba mu saye da sayarwa da shi, Sa'an nan kuma ba mu ba shi aure, ba mu aure daga wurinsa. Sa'an nan dangi ne ga baki ɗaya na jini, su ma mu yanke auratayya tsakaninmu da su. Sai zama duk wanda yake cikin gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kowace hulɗa da shi ta kasuwanci. An ka ce ɗan kuka mai jama uwa ta zagi ko jifa he. To sai ƴan uwan sun kai mitin, sun ka ce to Muhammad, mu ba za mu bari ka ja mana abin faɗi ba, domin bai yiwuwa ka ce Allah ya aiko ka, kai ɗanwa kake, kai maraya da kai a cikin mu ba kowa kake ba. Ga gidan wane, ga gidan wane, ga gidan sarauta wane, ga gidan alhaji wane, duk Allah bai tashi aiko annabi ba sai kai wanda baka da kowa, baka da gata, kai za a aiko a matsayin annabi. Saboda haka wannan surutun da kake ka daina shi. Annabi ya ce wallahi ba zai bari ba. Suka ce to mu ma fa za mu yanke alaƙa mu tsakaninmu da kai, za mu fita mu gaya ma duniya cewa ba mu da wata alaƙa tsakaninmu da kai yanzu. Saboda haka duniya na da damar ta aikata maka duk abin da za ta aikata maka. Annabi na cikin wannan zulumin, akwai wani daga cikin 'yan uwa ne ana kira ne Hamza. Yana bayan gari, ya je ya yi farauta ya ƙare, sai ya haɗu da wata mata a hanya. Ta ce ya Hamza, ka zo bisa doki kana tafiya kana takama, ka je ka yi farauta kai kaɗai ka dawo. Ta ce amma duk wannan abin da kake yi a banza. Ya ce saboda ni? Ta ce saboda ɗan uwanka Muhammad na can cikin gari ana wulaƙanta shi, amma ka kasa mai gata. Ko wani shege da shege yana yo na ɗauko iskanci ya kawo cikin garin Maka, ya yi abin da ya ga dama kuma kowa ya sa mai ido, amma an hana ma ɗan uwanku shaƙat a cikin garin Maka. Ta ce to ina jarumta? Sai Hamza ya ce fa akwai maganar matan nan. Sai ya dawo jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce daga yau ka je ka yi addinin ka cikin garin nan, mun ɗaure maka gindi. Bai ce ya musulunta ba. Ka yi abin da kake so, mun ɗaure ma gindi cikin garin Maka, mu ga shegin da ya isa ya taɓa ka. Da sai annabi ya ɗan fara samun shakat. Sai ya zama in ya fito zai tsaya cikin masallacin Makka ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. In ya yi wannan wa'azin ya gama, waɗanda suka saurari wa'azin wasu za su karɓa abin da suka ji daga manzon Allah, wasu kuma za su ajiye mai abi ne. To idan aka zo ana wannan wa'azin sai su ce kai ku toshi kunnuwanku, kar ku yadda ku riƙa saurare gare shi. In kun gabe kun ka cin mai yana yi, to kowa ya sa hannu ne cikin kunnuwa ne ya ruhe. To ya aka zo manzon Allah na wa'azi, kowa ya toshe kunnuwa ne. To balarabe Allah ya hore mai hikima ta zance. Idan annabi na jawo ayoyin alqur'ani suna saurare, ai sun san ma'anoninsu. Sai a ce ai mun saba jin waɗannan, sai a rufe. Da sai manzon Allah ya shu sai ya ce alif lam ra, sai a ce a alif lam ra kuma. To me ma'anar alif lam ra? Kafin su binciko ma'anarta sai a ce to kitabun uhkimat ayatuhu. A'a, ai akwai wani littafi wanda Allah ya sanya hikimomi na ayoyi ne a ciki ne. Kafin su gano ma'anar wannan alif lam ra, annabi ya karanta aya ne. To haka annabi ya ci gaba da yin wa'azi. Muhallin shahid, ƴan uwan manzon Allah su ne suka fara ni suka yaƙe shi. Waɗanda dama mafi yawanci maƙiya na farko da mutum ke fara watsa da su su ne mi? Su ne ƴan uwa ne. Annabi Yaqub alaihi salam, lokacin da mahaifiyarsu ta haife su tana da ƴaƴa guda biyu. Akwai annabi Yaqub, akwai wanda ake kira Ilu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara bani Isra'il, Yahudawa wanda suke cikin garin Madina. Annabi ya ce musu hal ta'lamuna anna Isra'ila huwa Yaquba? Shin ko kun san da cewa annabi Yaqub shine ake kira da Isra'il, saboda shine ake kiran ku da bani Isra'il? Sai suka ce Allahumma na'am. Suka ce lalle mun sani, mun tabbatar da haka. Sai ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad. To wannan dan uwan nashi Ilu, Allah ya jarabe mahaifin annabi Yaqub da sun wannan Ilu in. Ita kuma mahaifiyarsu Allah ya sanya mata son annabi Yaqub. To haka sun ka taso, shi uban na son wannan, Ita kuma uwan na son wannan. Wanda tun cikin gida mafi yawanci ake samun matsala ta zumunta. Idan uwa ta fifita ɗaya daga cikin 'ya'yanta, to ɗayan zai fara kishin ɗayan, sai ya ga ai baban su bai so ne, ya fi son wani. To sai ya tashi da wannan ƙiyayya cikin rai ne ta ɗan uwa ne wanda aka nuna mai cikin gida. Ko kuma uwa ta nuna ai ta fi son wane saboda wane, to sai wannan wanen ya tashi da ƙiyayya ɗan uwa ne saboda an fi nuna ma wannan soyayya a kai ne. To su gidan sai aka raba, sai zama baban ya fi son wan, ita kuma uwar ta fi son ƙanin, ta fi son Annabi Yaƙub. To suna wannan tsakanin kowa ya riƙe nashi. Idan uban ya yi ilu abin alkhairi, uwar za ta je ta yi wannan shi ma. To sai ya zama kowannen su ya fi kusa, shi wancan ya fi kusa ga mahaifi ne, shi kuma wannan ya fi kusa ga mahaifiya ce. To suna tsakanin wannan, mahaifin nasu makaho ne. Wata rana yana cikin ɗaki ne, sai ya kirayi ɗanɗane Ilu, ya ce mai, ka zo ka je cikin daji ka kamo cikin dabbobinka, ka je ka yi farauta. Idan ka yi farauta, ka farauto mini nama, ka gyara, ka soya, ka kawo mini. Idan ka kawo mini wannan naman, zan yi maka addu'a, wadda wannan addu'ar zan roƙa maka matsayi mai girma a gurin Allah, wanda wannan matsayin za ka kasance har duniya ta naɗe ba za a daina ambaton sunanka bisa doron ƙasa ba. To ko da yake ko da mahaifinsu ke faɗin wannan maganar, mama suna nan bayan danga tana jin abin da ake kitsawa cikin ɗakin. Ilu ya je ya shiga ta farauta, ya fita daji wurin neman abin farauta. Yana can hammare ce, sai mamar ta dawo ta cimma Annabi Yaƙub, ta ce mai, to ka san abin da annan? Ya ce a'a. Ta ce ka je cikin dabbobin da kake kiyo, ka kama ɗaya, ka je daji ka yanke ta, ka soya ta, ka sa naman cikin akushi, ka yi shiga irin ta Ilu wadda yake yi ta farauta, ka je ka kai wa babanku. Amma in ka je ka yi magana, da ka je ka yi sallama kawai ka ajiye naman, ka ce baba ga naman, ka juyo. Ya ce akan mai? Ta ce wannan ba matsalar ka bace, kawai ka je ka aikata. Ya je kama dabba daga cikin dabbobi ne, ya yanke, ya gyara nama, ya ɗauka cikin akushi, ya je ɗakin mahaifin. Mahaifin makaho ne. Da ya je ya sallama, sai ya ce baba ga naman, sai ya ajiye gaba ne. Sai ce a wani nama kuma? Sai ce zo matso kusa ga nan. Sai matso, sai lalaba jiki ne, sai ya ji irin shiga ta Ilu da kayan farauta da komai a jiki ne. Sai ce amma akwai mamaki, ga ka da kaya na Ilu kuma na ji sautin murya irin na Yaƙub. Sai ce to kuma ai Yaƙub bai san ai maganar nama ba, kuma ko da an kai maganar bai san akwai wani a ɗakin ba. Sai ce to shikenan. Baba ya ɗauki naman ya ci, sai ya kama kan Annabi Yaƙub, ya ce ina roƙon Allah ya sanya tsatson kai kasance annabawa ga baki ɗaya. Kawai sai Annabi Yaƙub ya dawo, ya zo wurin mahaifiyarsa, ta ce me ya faru? Ya ce ke ji addu'ar da ya mini, ya ce Allah ya sanya tsatsona ya kasance annabawa ga baki ɗaya. Shi yasa tun wannan lokacin duk annabin da Allah zai aiko yana cikin tsatson Annabi Yaqub, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tace to shikenan. Ana nan dare yayi, shi kuma wancan yana can wurin farauta, ya ƙara gumurzu ne da dabbobi cikin daji, ya kama nama ya soya ya kawo baban. Yana zuwa ya ajiye, ce baba ga naman. To sai uban ya ce to naman da an ka kame da zuwa ya kawo shi. To shi Ilu yana jin haka ya san mama ta mai aika aika. Sai ya fito a cikin ɗakin fusace, ya zare takobi, ya ce wallahi sai ya kashe Yaƙub. Aka yi juyin duniya, ya ce wallahi sai ya salwantar da rayuwa ta. Aka samu dai aka kashe wannan wutar cikin dare. Mahaifiyar Annabi Yaƙub ta shirya shi, ta haɗa mai kayan, ta ce to Ka bar ƙasa. Domin matsawar kana nan, to wannan hasadar ba za ta bari ba sai ya halakar da kai. To me ya kulla musu wannan ƙiyayya tsakaninsu? Wannan bambancin da iyayen da nuna. Da lokacin mahaifin ya ce bari ya musu addu'a ga baki ɗaya, ba zai hana Allah ya anshi addu'a ta ba ga baki ɗayansu. Da mahaifiyar ta nuna musu soyayya ga baki ɗaya, da wannan ƙiyayyar ba za ta shiga tsakaninsu ba. Zai ji cewa ai ɗan uwa ne ne, duk matsayin da ya samu ga rayuwa kamar ya samu ne. Amma saboda tun farko sun raba. To wannan dalilin yasa Annabi Yaqub ya bar gida. Wannan barin gidan da ya yi, To daga nan sai Allah ya sanya zuri'ar Bani Isra'il ƙarƙashi nai. Ya zama yana a cikin tafiya ta ya kai wani wuri ya kwanta ya yi bacci, yana bacci ya yi mafarkin Allah na sauko da waɗansu mala'iku daga sama. Waɗannan mala'ikun suka gaya mai cewa fa wannan wurin da kake kwance nan ne masallacin Baitul Maqdis, a nan ne za a gina masallaci na Palestine, wanda masallacin da a yau ake yaƙi saboda shi. Yahudawa su ce nasu ne, Kiristoci su ce nasu ne, Musulmai su ce nasu ne, kowa faɗa yake akan masallacin. Wanda wannan wurin na Palestine nan ne mahashar, nan ne wuta za ta kora mu ga baki ɗaya mu taru wannan wurin, a nan za a yi hisabi. Wanda duk duniya babu inda ya daraja wannan wurin. Duk annabin da Allah aiko sai da ya je wannan wurin ya yi sallah. Sannan mafi yawanci gawawwakin annabawa suna cikin wannan masallacin. Sa'an nan a cikin wannan masallacin ne akwai rijiyar da direct daga nan sai aljanna. Daga rijiyar wannan masallacin to connection ne Allah ya haɗa da aljanna da wannan rijiyar. Lokacin Umar bin Khattab akwai wanda ke ɗiban ruwa daga cikin wannan rijiyar yana zuba wa mutane suna alwala suna sallah. To yana gaba da wani mutum suna faɗa, akwai wata tsama tsakaninsu. To wata ran gugar da yake jawo ruwa sai ta faɗa cikin rijiyar, sai ya riƙa hannu ne ɗaya a wajen rijiya, ya sanya rabin jiki na cikin wannan rijiyar, yana so ya ɗauko wannan gugar. Mutumin na biyowa sai ya gane, sai ya tunkuɗa shi cikin rijiyar kawai ya wucewa ta. Kaga ta faɗi ga sassa ko? Ya ga maƙiyi zai faɗa a rami, ya faɗa ya rufe ya wuce a ta. To yana faɗawa cikin wannan rijiyar, kawai sai ga wani ya kama hannu ne cikin rijiyar, ya shiga da shi wata hanya cikin wannan rijiyar. Rijiya ce ga ruwa, sannan kuma cikinta akwai wata hanya. Sai aka kama hannu nai. Shi ne bai tambaye wanda ya riƙa hannu ne ina kai da ni ba. Wanda ya riƙa hannu ne bai ce ga inda zan da kai ba, bai ce mai uffan ba. Sai suka ci gaba da tafiya cikin wannan rijiya, suna ta tafiya. Yace suna nan suna tafiya cikin wannan rijiyar, babu dai wanda ya ce ma kowa uffan. Yace kawai sai ya ga sun waye gari a cikin wani lambu. Ya ga sun fito wani wuri inda lambu ne, inda akwai kowane irin kayan marmari na more rayuwa. Ya ga ƙamshi na tashi. Yace sai ya ga waɗansu halittu na yawo wannan wurin da fikafikai. Sai ya ga kayayyakin more rayuwa suna yawo bisa iska. Kasan cikin aljanna za ka ga soyayyen gurin kaza bisa tire na zinari da tini mai yatsu da yuƙa ta yankawa. Sama hanya. Annabi ya ce fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Annabi ya ce a cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ne ba, wala udhunun sami'at, sa'annan kunnuwa ba su taba jin wannan abin ba, sa'annan wala khatara ala qalbi bashar, sa'annan zuciyar wani ba ta taba ɗasa masa cewa akwai irin wannan more rayuwa a cikin aljanna ba. Yace to sai ga irin waɗannan abubuwan na yawo suna guda suna yawo. Yace haka ya je ya ta yawo ci yawo cikin aljannar. Da ya ƙare yawo ne ga baki ɗaya, ya dawo, sun zo bakin wannan hanyar za su kama hanya su dawo.
Yace sai ya ga wata fulawa tana ta kamshi ta burge shi, sai ya sa hannu ne ya katso ta, sai ya sa cikin aljihu ne, wannan bai lura ba. Yace sai da suka fito waje, da ya fito sai ya zo yana ba da labari, ai an shiga da shi wani wuri cikin wannan rijiyar, kuma shi wannan wurin gaskiya aljanna ce an shiga da shi. To sai aka ɗora yawo da maganganu cewa fa wani an shiga da shi cikin aljanna. Labarin sai kai zuwa ga khalifan musulunci Umar bin Khattab. Sai Umar ya ce aje a zo mai da mutumin. Aka ɗauke shi tun daga ƙasar Falasɗin aka kai shi har zuwa garin Madina. Umar ya ce kai ne kake ikirarin an shiga da kai cikin aljanna? Ya ce sosai. Me ka gani? Ya ƙara ba wa Umar labari ga baki ɗaya. Sai Umar ya ce mai ba ni abin da ka fito da shi. Mutumin nan bai ba wa kowa labarin cewa ya ɗauko wani abu cikin aljanna ba. Sai cewa ya gaya maka cewa na fito da wani abu? Sai ce domin manzon Allah ya ba mu labarin cewa wani mutum zai shiga cikin aljanna a cikin al'umma ce, a fito da shi ya ci gaba da rayuwa. Saboda haka annabi ya gaya mana wannan mutumin zai ɗebi wani icce cikin aljanna, saboda haka ba ni icce, in baka bashe shi ba zan sa a sare wayanka. Sai ya sa hannu cikin aljihu ya ba da, ya ɗauko icce ya basuwa. Sai ga kullun fulawa. Sai Umar ya ce a je a aje wannan fulawa, idan ta bushe ba fulawa aljanna bace. Sai da aka shekara 40 wannan fulawa ba ta canza ba. La haula wala quwwata illa billah. To wannan annabi Yaqub in sai wannan mafarkin gashi a wannan gurin. To wannan abin da ya shiga tsakaninsu, annabi Yaqub sai ya zo ya fara rayuwa a wani wuri, wanda wannan wurin sai ya haifi 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan da ya haifa su kuma a ƙarƙashinsu ne aka samu al'ummar Bani Isra'il, wanda a ƙarƙashinsu ne Annabi Yusuf ya zo. Wanda Annabi Yusuf shi karan kai ne ta faru tsakanin ne da shi da 'yan uwa ne. Wannan 'yan uwan na Annabi Yusuf, shi dai maraya ne, amma yana da mahaifi. Wannan mahaifin nasu sai ya zama wannan jariri ne, ƙaramin yaro ne, to sai ya jawo shi ga jiki ne Annabi Yusuf. Da ya jawo Annabi Yusuf ga jiki, sai ‘yan uwan abin na musu ɗaci, yana musu ciwo cikin zuciyarsu. Ta yaya za a yi a ce mahaifinmu ya fifita wannan yaron da bai da uwa, mu ga uwayenmu tsatsaye gaba ne, amma bai su mu bai ƙaunar mu? To sai wannan ƙiyayya ta fara shiga tsakaninsu. Ana nan yau da gobe, Annabi Yusuf sai ya mafarki. Da ya mafarki sai ya cimma mahaifi ne, ya ce ya baba, inni ara ahada ashara kaukaban wa shamsu wal qamaru ra'aytuhum li sajidin. Yace ya mahaifiya, jiya fa na yi mafarki a cikin bacci na, na ga waɗansu taurari guda 11, sannan na ga rana da wata suna yi mini sujuda. Sai ce mai ya kai ɗana, kakka yadda ka ba da labarin wannan mafarkin zuwa ga 'yan uwanka, kai shiru ka kama bakinka kar su ji. Wannan maganar Annabi Yusuf sai ya shiru da baki ne. To sai 'yan uwan sun ka koma suna tattauna tsakaninsu, sun ka ce to fa ya kamata mu ɗaukan mu Yusuf mataki, abin da ya kamata mu kashe shi domin mu samu fuskan mahaifinmu tare da mu, hankalin mahaifinmu ya karkato ya juyo zuwa gare mu, saboda haka mu je mu kashe shi. Sai wani daga cikinsu ana kira ne Binyamin, ana kira ne Yahuza, sai ce ku kashe shi, ku ɗauke shi mu je da shi daji, mu jefa shi cikin wata tsohuwar rijiya.
Sai suka yi shawara akan haka, sai suka yi aji magana kan cewa za a je a jefa Annabi Yusuf cikin tsohon rijiya. Yanzu fa 'yan uwa ne fa na jini suke ƙoƙarin ƙulla mai wannan sharrin. To yaya za a yi su ɗauki Annabi Yusuf su je da shi daji? Saboda mahaifinsu bai yarda da su ba, bai yadda ya ɗauki wannan Annabi Yusuf in ya ba su ba. Sai suka je suka samu babansu, suka ce, "Baba, malaka la ta'amanna ala Yusuf, me yasa ba za ka amince mana akan Yusufa ba? Ka ba mu shi mana mu je da shi wurin daji mu yi kiwo tare da shi, sa'an nan kuma mu yi wasa tare da shi." Baban sai ce, "Ina tsoron in ba ku wannan yaron, ku je da shi ku dawo ku ce mini kura ta canye shi." Ka ji hasashe na annabawa, abin bai faru ba fa. Suka ce, "Haba baba, yaya za a yi muna majiya ƙarfi mu 10 a ce mun a gaban mu kura ta canye ɗan uwanmu? Wa nahnu usba, in haka ta faru ai inna idan la khasirun, ai mun kasance cikin hasararru." Yace a'a, sun kawo baban daɗin baki. Ya ɗauki Annabi Yusuf kamar dai su ne ya amince musu, ya ba su sun kaje da shi kamar abin arziki. An ka ɗauki Annabi Yusuf an ka aza saman jaki, kowa na ƙasa shi yana saman jaki, sun kaje da shi daji. Suka yi tafiya da Annabi Yusuf mai tsawo, sai da suka kai wurin da sun bar gari ga baki ɗaya da shi. Yana kan wannan jakin sai suka jawo shi suka jefo shi, ya faɗo, sai ya gwaggwaje a jiki ne haka. Sai suka sake jani, suka sake jani. Annabi Yusuf yana, "Me kuke son ku aikata mini? Ku fa ƴan uwana ne, me ya tsakanina da ku da kuke son ku halakar da rayuwata?" Sai suka koma gefe suka yi mitin, suka ce, "Ina za mu samu rijiyar da ba a tsammanin ruwa gare ta?" Sai aka ce, "To fa sai an yi tafiya mai tsawo, a wuri kaza akwai wata tsohuwar rijiya wannan wurin." Suka kama Annabi Yusuf sun ka ɗaure shi, suka je cikin wannan dajin. Da suka kai gurin wannan rijiyar sai suka jefa Annabi Yusuf ciki. Bayan sun jefa Annabi Yusuf cikin wannan rijiyar, sai riƙa kiransu yana, "Ya ikhwani, ya ƴan uwana, ya wani," yana ta lissafa sunayensu, "ba za ku tausaya mini ba? Ku tuna alƙawarin da kuka ɗauko wa baba fa, ku tuna girman alƙawarin da kuka yi baba, idan kun koma me za ku gaya mishi?" Amma suka ƙyale shi, suka yi kamar ba su ji shi ba. Sai wani daga cikin ce fa in yana wannan ihun wani zai iya gittawa gurin wannan rijiyar fa ya ji shi ya taimake shi. Sai suka ce, "Bari mu samu ƙaton dutse." Suka je su tara, yanzu duk dutsen da ƙato tara zai ɗaukowa, ai ka san ba ƙaramin dutse na ba. Suka kawo daidai bakin wannan rijiyar, suka kira shi, "Ya Yusuf." Ya taso da ƙarfi ya amsa musu, tsammanin agaji daga wurinsu. Sai suka jefa wannan dutse, suna jefa shi sai mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi Yusuf daga wannan gurin, ya kai shi gefen wannan rijiyar ya aje. Dutsen ya fada cikin wannan ruwan. Sai suka kare kunnuwansu su jiya za su ji ihu ne. Sai mala'ika Jibril ya toshe ma Annabi Yusuf baki, ya rufe mai baki. Suka yi magana, suka yi magana. Shi duk lokacin da sun ka kiraye shi, tsammanin ceto da agaji yake a gurinsu, saboda shi har yau yana kallon fa ƴan uwa ne ne. Ya ya kai riba bayan sai ya ga wani mutum mai kyakkyawan halitta tare da shi. Sai ce mai, "Ka kwantar da hankalinka, Allah zai ɗauke ka daga wurinsu, za ka dawo, amma yanzu ka yi haƙuri."
Ya ce me yasa ƴan uwana za su aikata mai irin wannan mummunan aikin? Yana tambayar wannan mala'ikan. Ya ce akwai wani al'amari mai girma wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son ya zartar a tsakaninka da ƴan uwanka, wanda al'amari ne wanda Allah zai baka labari ne zuwa gaba. To wannan abin da ya shiga tsakaninsu, akwai waɗansu fatake su kuma sun zo suna neman ruwa a hanya, sai zama ba su samu waɗannan ruwan ba. To ga ɗabi'a, duk lokacin da ka zo cikin daji sai ka ga tsuntsaye na yawo a wani wuri, to wannan wurin alama ce ta cewa akwai ruwa wannan wurin. To sai suka hango waɗansu tsuntsaye na yawo wannan wurin, sai suka ce ku je wancan wurin ku bincika, ba za a rasa rijiya ko kuma ruwa wannan wurin ba. Sai suka tura wani daga cikinsu, je gurin wannan rijiyar, sai ya sanya guga zai ɗobi ruwa. Da ya sanya wannan gugar cikin rijiyar, Annabi Yusuf ya ga guga ta shigo, sai ya riƙe wannan gugar. Mai ɗiban ruwan ya ja guga, ya ji wannan nauyin fa ba nauyin ruwa ba ne, ya ja ya ja, ya ga wallahi ba zai iya ba, sai kira ƴan uwa ne ce ku zo ku kama mini wannan gugar, ta ɗebo ruwan da ba zai iya ɗago ta ba. Malamai suka ce wannan rijiyar ta zarci shekara 100 a wannan wurin. Saboda haka cikin wannan rijiya ana iya samun kowane irin nau'in dabba wanda zai halakar da mutum. Da suka zo suna jawo wannan gugar, ana jawowa cikin ta duhu, ana jawowa, ana jawowa, ana kawa kusa, sai suka ga mutum. Sannan mutum ba irin mutanen da sun ka saba gani ba, domin duk halittar da Allah ya yi, Allah bai halicci halittar da tafi Annabi Yusuf kyawu ba. Allah ya raba kyau kashi biyu, yadda wa Annabi Yusuf kashi ɗaya, sauran kuma an karaba mahalittu ga baki ɗaya. To yaya zai kasance kenan? Shi yasa da annabi na bawa na Aisha labarin Annabi Yusuf, yana ba ta labarin irin kyawun da gare sai ta ce, ya Rasulullah, kullum in kana ba da labarin ɗan uwanka Yusuf, kana ba da labarin kyakkyawa ne. Shin wai ya Rasulullah, menene girman kyawun wannan Yusuf ɗin? Annabi ya ce kina son ki ganin shi? Ta ce ya Rasulullah. Sai annabi ya nuna mata tafin hannu ne, sai ta ga fuskar Annabi Yusuf ta bayyana cikin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga screen na farko ko? Ta riƙa hannun manzon Allah ta diba, ta ƙara diba, ta ce lalle ya Rasulullah kyakkyawa ne, amma wallahi ko kyawun zane hannunka bai ba. La haula wala quwwata illa billah. Kyawun zane hannun manzon Allah ma Annabi Yusuf bai ba, saboda shi kyawun an ka raba biyu an ka bashi rabi ko? To manzon Allah kyawun manzon Allah an ka riba an ka halicci kyau. To a cikin su waye zai fi kyau kenan? Shi wannan sai da aka yi halitta sai aka raba biyu aka bashi rabi. Shi kuma wannan da za a yi halitta shi aka duba sai aka yi wannan halittar. Tace wallahi kyawun zane hannunka ma bai yi ba, balle ai maganar fuskarka. Shi yasa wallahi duk wanda ya mafarkin manzon Allah ya ga annabi ido da ido, ba zai ƙara ganin kyawun wata halitta ba, ba zai ƙara ba. Wata mata ta zo gaban wani sahabi, ta yi ƙawa, ta yi ado, ta ce ba za ka ce na yake ba? Ya ce haba ke ko, mu da kai kallon manzon Allah ido da ido. Ya ce ai ku da ya kwalliya ba ta ku ƙare, amma ba dai mu ga wata halitta mu ga kyawunta ba. Ce wallahi ba dai mu gani ba. To sai suka tsorata, suka ce wannan wani irin wata irin halitta ce haka? Sai suka ce me kake a cikin rijiya? To ƴan uwan suna can daga nesa, sun hango an yi dandazo bakin wannan rijiyar, sai suka sheƙo. Suna sheƙowa sai suka ce ɗan uwanmu ne. Suka amshe shi, suka ce za mu sayar muku da shi in kuna buƙata.
Amma da sharaɗin za ku bar wannan ƙasar da shi ta da muke ciki, ku je can wata ƙasa inda ba nan ba. Annabi Yusuf bai musanya ba, yana kallo ana ciniki ne. Sai suka sayar da Annabi Yusuf da waɗansu kuɗaɗe wulaƙantattu. Su dai muradin su a yi nesa da Annabi Yusuf don babansu ya kasance ya fi ƙaunarsu fiye da shi. Yanzu in babu shi, gaba soyayya za ta dawo gare su. Aka sayar da shi ga waɗansu wulaƙantattun kuɗaɗe. Wanda ya sayi Annabi Yusuf sai ya kama hanya da shi. Sun yi tafiya tafiya mai tsawo har ya bar ƙasar da Annabi Yaƙub yake rayuwa a ciki, ya je ƙasar Misira da shi. Su kuma waɗannan sai suka koma gida. Da suka koma gida sai suka samu Annabi Yaƙub. Ya ce, na ɗan uwanku? Sun ka ce, wallahi muna can muna tsere cikin daji, ko da muka amo kura ta cinye shi. Kura ta cinye shi, babu ƙasa ne, babu kayan ciki ne, babu kai ne, babu komai, komai ta cinye. Sai suka ce, ai da ma mun san ba za ka yi da mu ba, to amma ai ga riga ta yi. Sai suka ɗauko ta riga suka baɗe ta da jini ga baki ɗaya. Yana karɓar wannan riga ya so suna, sai ya ce, wannan ba rigar Yusuf ba ce. Sai ya ce, amma Allah na kallon ku kuma ya sa abin da kuka aikata, kuma na san idan na yi hankuri to Allah zai saka ya mini. Shikenan Annabi Yusuf na ta an jera shi wata ƙasa. Wannan ƙasar da aka zo da shi, sai wanda ya so shi ya zo da shi gida ne. Ya ce mata, ke ga wannan yaron da na zo da shi? Ya ce, ina umurta ki ba bawa ba ne, a sa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ta iya yiwa wannan yaron mu samu amfani mai yawa daga wurinsa, mu amfana da shi, ko kuma mu riƙe shi ba ya kasance mana matsayin ɗa, amma wannan da kike gani ba bawa ba ne. Shikenan sai ya ce mata, akrami maswahu, ki girmama masauki nai, ki ba shi ɗaki mai kyau, abinci mai kyau, a mai sutura mai kyau, a kula da shi, a mai gata a cikin gidan nan. Ta yadda da haka. To ana wannan tsakanin, kowace rana matar shugaban ƙasar Misira tana yawo cikin ƙasar. Bayi za su ɗauko ta, tana saman karaga zaune bisa kujera, ana zagayawa da ita cikin gari. To Annabi Yusuf kullum in wannan mutumin zai fita suna fita tare. Tana zagayawa sai ta ga Annabi Yusuf, sai ta tsaya, ta cewa ɗan ɗan waye wannan? Sai wannan mai shi yace nashi ne, bawan shi ne. Ta ce ka sayar mun. Akan nawa? Ta sami kuɗi masu yawa, sai ya sayar mata. Kaga magana ta fito ko? A sa an yanfa'ana, zai amfane mu, zai mana wani amfani mai girma. Sai ya kuɗi shi daga nan. Ta ɗauki Annabi Yusuf ta aza saman wannan karagar ta je da shi masarauta. Yanzu ya bar gidansu gidan talauci, ya bar gaba ta 'yan uwa, ya zama bawa. Yanzu kuma gashi an ɗauke shi za a kai shi ina? To duk lokacin da kuma ga wani mutum an tsane shi, hasada ta yi yawa a kai ne, to Allah na so ya ɗaga shi ne. To kai kuma daga lokacin da kaga kowa bai ƙaunarka, duk inda ka shiga duniya ta ma ɗaurin minti, ɗaurin alewa. Ka san babu abin da adda tsaro kamar alewa ko? An rufe ƙasa, an rufe sama, babu inda iska ka shiga. To daga lokacin da ka ga haka nan, to akwai alamar ɗaukaka gaban ka. To yanzu an ɗauke shi an koma da shi gidan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar na ya ganai ya ce, kai, wannan fa ba dai bawa ba, mu ma mu riƙe shi matsayin ɗaya, ya zauna cikin gida tare da mu, mu ci gaba da mu'amala tare da shi cikin gida. Shi kenan Annabi Yusuf ya zauna cikin masarauta, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa sutura mai kyau, komai yana yi na gata. To ashe matar da ta ɗauko shi tana da manufa da shi.
Ta ɗauki Annabi Yusuf, domin basarakin ya yadda da shi, yadda da har ɗakin mata ce yana shiga. To suna cikin ɗakinta ita da shi, sai ta gitta ma Annabi Yusuf kanta. Ta ce ma Annabi Yusuf ta ba shi kanta ya zo ya yi fasikanci da ita. Annabi Yusuf sai ya ƙi amince mata. Ta yi juyin duniya da Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ya ƙi amincewa. Aka sake zuwa karo na biyu da Annabi Yusuf ya shiga cikin ɗakinta, sai ta rufe wannan ɗakin. Da ta rufe wannan ɗakin, sai ta tuɓe tufafinta ga baki ɗaya. Ta ce ma Annabi Yusuf yau ko ya yi fasikanci da ita, ko kuma ta je gurin wannan basarakin ta gaya mai cewa ya neme ta. To kaga matar shugaban ƙasa ta ce ma shugaban ƙasa ka neme ta, kaga akwai haɗari. Annabi Yusuf ya ƙi amince mata. To dai Annabi Yusuf ya ƙi amince mata wannan lokacin, sai ya gudu daga cikin wannan ɗakin. Ya sheƙa da gudu, ta biyo shi a guje, sai ta riƙa riga ta yi, rigar sai ta kece. Yana buɗe ƙofa kuma ga mai gidan bakin ƙofa, shi kuma zai shiga ɗakin. Ita kuma ga mata ta yi tsirara cikin ɗaki. Tana gani nai sai ta fashe da kuka. Sai ita ce fa ta gitta kanta zuwa gare ni. Sai ya ƙi yadda. Sai Allah ya ce wa shahida shahidun min ahliha. Sai aka samu wani ɗan shaida daga cikin su kamar mai hukunci. Sai ya ce to a bari a yi hukunci. Hukuncin da za a yi shine in kana qamisuhu quddan min dubure, in ya kasance rigar Annabi Yusuf ta kece ta baya, to Annabi Yusuf shine ke da gaskiya, ita ce ba ta da gaskiya. Saboda wanda ya zo ya yi kokuwa da mutum, ta gaba ya kamata a ga riga ta kece ko ta baya? Gaba ko? Yace in kuma an ka diba an ka ga cewa riga ta kece ta gaba, to Annabi Yusuf shine wanda ya neme ta. Aka zo aka bincika, sai aka ga cewa wannan rigar tashi ta kece ta ina? Ta baya. Allah ya ce falamma ra'a qamisuhu quddan min duburin qala innahu min kaydikunna. Allah ya ce inna kaydakunna azim. Da aka ga riga ta kece ta baya, to sai aka ce lalle ita ce ta neme shi. Allah ya ce wannan yana kaɗan daga cikin makirci na mace. Allah ya ce inna kaydakunna azim. Allah ce saboda makircin mata makirci ne mai girma. Wani malami ya zauna ya rubuta littafi akan makircin mata, ya ɓata tsawon shekaru yana rubutu. Mata ce yana tare da ita cikin gida, kullum ta biyo mai gida, wai kullum rubutu akan abu kaza, me kake rubutawa? Yace makircin mata ne nake haɗawa wuri ɗaya. Tace duk duka mai gida? Yace gaba ɗaya ban ƙara littafin ga sai na rubuta kowane makirci na mace. Tace to Allah ya ba da sa'a mai gida. Yace amin. Mutumin kai ci gaba da rubutu sai da ya tsawon shekaru ya haɗa littafi ƙato volume ɗaya ya aje. Ta ce mai gida na ga ka daina rubutu. Ya ce ai na kammala. Ta ce komai ka rubuta? Ya ce babu abin da ban rubuta ba. To tana wani bakin wuta tana gyaran wuta. Ta ce komai fa? Ya ce wallahi komai ya rubuta. Ta ce mai to magani. Sai ɗauki littafi ya miƙa mata, ta ansa, tana ansa mata ko buɗa ba, sai ta sashi cikin wuta. Ta ce ka rubuta wannan? Ya rubuta shi. Sai littafi ya ƙone ga baki ɗaya.
Kaga kenan ko makircin cikin gida ne bai ƙara rubutawa ba, balle na saura ga baki ɗaya. To shi ne wani alhaji a kasuwa rubuta ma shago ne inna kai da kunna sagir, ya ce makircin mata ƙaramin makirci ne. To yana nan shago ne wata rana sai wata mata ta zo. Dama mace in ta zo sayan abu kasuwa, gida za ta fita da hijabi har ƙasa da liƙabi, amma tana zuwa shagon nan, mai shagon na gaya mata kuɗin kaya, an fara ciniki, sai ta fara wallahi zafi ya yi yawa, sai haka ta ɗage liƙabinta, tana son ta fara nuna mai fuskar ta takwan zafi ya yi yawa kasuwan nan, ba za ka rage mini ba. Sai ta fara hankaɗe hankaɗe, ta fara buɗe hijabi, ana hita, kuma wallahi duk ƙarya ce. To alhajin na yana nan cikin shago ne sai ga irin wata mata ta zuwa haka nan, tana ɗaga niƙabin ta sai ya ga kamar ita ta halicci kanta saboda kyawu, sai ya ji kawai yana son ta. An yi ciniki an ƙare, za ta ba da kuɗi, ya ce a je na baki kyauta, na baki waɗannan kaya. Lahiya za ka bani waɗannan kayan kyauta? Ya ce a akwai maganar da yake so su yi, saboda haka ta bashi namba wayarta. Ta ce ba damuwa, ta ɗauki namba ta bashi. Alhaji tuna ta jin daɗi ya samu namba kyakkyawa ko? Ashe matan da matan aure ce. Ta dawo gida, akwai wata yarinya makwabciyarsu, sai ta ɗauki, ashe lambar makwabciyarsu ce ta bashi wannan yarinyar. Tana shiga gidanta tana mata irin wanke-wanke da share-share haka, kuma yarinyar gurmanya ta. Wani ƙauli ba sun ce ijiya ɗaya gare ta, kaga tana da yadda ni tana da naƙasu. Alhaji na nan kullum in ya kira waya yarinyar nan ita ke ɗagawa, saboda mafi yawancin mata waɗanda ba su da kyau sosai suna da murya mai daɗi. Ku duba ku gani ko a tsakaninku za ki ga in dai ke fi wancan kyau ta fi kyakkyawar murya mai zaki. Haka Allah ya tsara al'amura ne. Wata in ka ji muryar ta to ba ka son ganin fuskarta, wata kuma in ka ga fuskarta to kakka bari ka ji muryarta. To sai Allah ya kasa maza, shi wani murya mai daɗi kawai kai mai, shi kuma wani wallahi da baki da kyau ba ku haɗa hanya da shi, shi kuma wani ko nawa zaki bashi bai auren mace mai kyau, kyauta a bashi ita bai son ta. To haka Allah ya kakkasa maza. To shi kuma alhaji kullum in ya ji zazzakan murya a kashe mai murya yana jin ai lahiya launa, ana nan ana ta bugun soyayya. Alhaji ya magana ya ce zai kawo kaya, ya ce ya kawo, an ka haɗa shi da magabata na wacce yare bai sani ba. An kai magana da komi, alhaji ya zo an kai magana, an kai yanka sadaki, ya ce shi da sadaki da lehe zai biya lokaci guda. Aka yi magana ya biya kuɗi ƙasa, ya ce sati biyu da asa mai aure. Baban yare ya ce to gaskiya shi bai tashi aure yare nan ba yanzu cikin wangan ƙanƙanin lokaci. Me ya matsala? Ba a yi mata kayan ɗaki ba, ba a aje mata komai bai ce ya ɗauki. Shi dai muradi ne a ɗauko nan kyakkyawa a kawo mai. Shi kenan yarwa yarinya gadaje da kayan kicin da komai, an ka cika mata ɗaki. An kai ɗaurin aure an ka tare har da matar da an ka to an ka sha buki wadda ta ausa lamba. An ka ɗauki amarya an ka kai. ‘Yan amarya an watse, alhaji ya zo ya ƙara surutai ne ce to hajiya ai sai ki tashi ki je ki ɗayan alwala ko mu zo mu ci abinci, mu ɗayan sallah mu gode ma Allah mu ci abinci. Ta ce to yayi. Tana tashi tana tafiya sai ga tana tafiya tana ɗingilisa. Sai ce a'a, sai dai ya haɗe yana yawa ƙila ƙawata abin ya mila ta yi ko sai ya haɗe. Ta je cikin yau ta yi arwalla ta fito, tana hitowa ya haska mata hitila. Ya kalli huskarta sai ga huskarta baki kirin kamar an babbake galan.
Sai ya yi shu, sai ce ba fa ke ce na nema ba. Ta ce a Alhaji, ai ni ce muke waya da kai kullum. Ya ce ke ce na an kika ke na karɓi nan bakin kasuwa? Ta ce ni ce. Ya ce to babu damuwa dai, yanzu ba sai an yi dogon ja. Ya ɗauko takarda, ya ce to ki ya hankuri, duk abin da ni miki wallahi na yayi miki, amma dai wallahi na sake ki koma gidanku. Cikin daren ya ɗauko ta da mota ya kata gida ajiye koma. Sahiya da wayewa ya koma kasuwa, sai ya kyawo mai zane, ya ce a goge a rubuta inna kai da kunna, inna kai da kunna azim. Ya ce to wallahi a rubuta makircin mata makirci ne mai girma. Da ya rena ko ya rena magana Allah, to yanzu ta tabbata gare. To sai Allah ya ce lalle makircin mata makirci ne mai girma. Muna ta yi minti nawa gare mu? Eh, to gashi mun ɗauko kissa mai tsawo kuma wala ya ce lokaci ya tafi. To kissar ta Annabi Yusuf tana da tsawo, sannan kuma tana da darussa mai yawa a ciki. Bari idan Allah ya kai mana rai gobe sai mu tashi daga nan sai mu ci gaba, sa'annan kuma sai mu fitar da darussan da a cikin ta gabaki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada tai, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.